Samun abubuwa jehi jehi jiha, shi kuma gwamna baya nan. A me za ku ƙara cewa a matsayin ku na shugabannin jam'iyyar APC, ganin cewar duk da ta yi shi dai ba abin da ya tsaya?
Ni ma wannan duk maganganu ne na 'yan adawa, saboda shi wanda bai ƙaunar ka ko ruwa ka faɗa ya ce ka da kura. In ba don wannan ba, bai yiwuwa yanzu ma a gwamnati ko mulkin da ake yi yanzu ba inda baka iya yin shi a bisa ƙasa, a bisa doron ƙasa. Tunda mai girma gwamna kayan ya rubuta takardar hutu, duk mitin da ake sati sati ai da shi ake yin shi. Kullum da aka je budget na ward ward, a raɗawar da za a je da shi aka yi. Tunda abun nan ne live. Ko abubuwan nan yanzu babu abin da ko kuɗi da ake buƙata yanzu, manajan banki da wane ne, duk abin live ake yin shi. Babu wani abin da za a ce wai ya kwaso. Sai dai hiɗi ne. Kuma ni ina tsammanin masu wannan maganganun waɗanda suke cewa gwamna ya te hutu, na ɗaya dai kan idan mutane wannan haɗarin ya samu. Kuma ba gwamnan ba ne ma, Allah ne ya taimake mu, Allah ya tsira mu da rayuwar shi. Tunda motar da aka yi gaba da gaba da ita, amma ga Allah ya tsiratar da shi. Akwai buƙatuwa dole wannan jagaine ko kai yanzu na ɗan adam ya kake kariya dan wannan buge-bugen na rayuwa da hankalinka, balle a ce mai girma gwamna dai bi nauyin jihar Katsina. Wata sa nauyin gidanka kawai, mata biyu da ɗan ɗaya, kaga sun hana ka zaman lafiya, balle jihar Katsina gaba ɗaya. To kuma ga wannan ciwo, ga wannan haɗurra, amma a ciwo bai da damar da zai je dan kar a ce kaza. Ko waɗanda ke magana suna ne shi wanda aka ban ma kujerar ne bai cancanta ba, ko kuma bai yin abin da ya kamata, ba su iya hidin gaskiya, shi sanya suka zo suka yi. Amma mu mun gamsu cewa Malam Faruk Jobe shi aka yi majanna, kuma shi ma ba daƙiƙi ba ne. Duk abin da ake ba da na shugabanci ba abin da bai iya ba, ba kuma ba a bashi damar cewa komai yayi. Kuma in akwai wani ƙarin bayani za a ce gwamna ne zai, tunda na ga Faruku Jobe a Bila, na gan shi a ko ina, duk inda yake wakilci full power ya ba da. Kuma babu gwamna a jiha, ni sani na dan tasowa ta siyasa, an ce lokacin mariganyi Umar Musa ya taɓa yi lokacin da ya ba Tukur Jikan shi full power. Amma ni dan sani na, tunda siyasar tamu ta cikin cokali, lokacin mai girma Shema ba a yi wannan ba, cewa mutum ya mataimakin shi handing over na komi da komi. Lokacin Aminu Bello Masari tare aka yi mu da gwamnatin, ban taɓa ganin rana da mai girma Aminu Bello Masari ya bayar da cewa go mataimakin gwamna ya riƙe ba, saboda shi bai ma cika wannan tahiye-tahiyen ba, bai cika zuwa ko ina ba. Amma gwamna Umar ɗaya yana ba da komi ga mataimakin shi, duk abin da za ka yi dan ka zama kana da full yanci na kai ma gwamna ne. Kuma wannan abin yana koya ma rayuwa cewa wata rana zai sauka daga wannan mulkin. Saboda haka tun yanzu yana iya ɗaukar hutun wata guda ya ga ba shi ba ne gwamna, dan ta koya mai cewa ga abubuwan. Kuma in ya koma bayan hili a lokacin ne ma zai iya gana da iyalin shi, zai iya sanin menene matsalolin kaza, kuma wani abubuwan zai ƙara karatu. Tunda duk in kana shugabanci ko na menene, duk inda kake hidimarka da rayuwarka da kwakwalwarka ai tana nan wurin. So hutu da aka kira kawai an kira ne saboda doka ta ƙasa cewa in za ka yi ta kai kwana kaza. To Allah ya sanya akwai doka ta ce cikin kwana kaza ka ba da kaza, ko kuma kai wani handing over. Amma shi ya sanya. To kuma jiya ma ikon Allah ya dawo, kuma ya dawo da ƙoshin lahiya, kuma yau zai shigo Katsina a ci gaba daga inda aka tsaya. Kuma shi muna yaba ma shi Malam Faruku Jobe bisa ga yadda ya riƙa jihar. Na tabbata sai dai shi dan adam, kamar yadda na ce, kullum makiyinka ko kuma wanda bai ma fata alheri gani yake dan a ce ba a yi daidai ba, an yi kaza, shi sa suke irin wannan magana, amma ba da sun san gaskiya ba.
Akwai bullowar wasu gamayyar jam'iyya da ta faru har suka yan tarika nan. Ku a matsayin ku na shugabannin jam'iyyar APC, ya me za ku ce akan wannan?
Ito ba a cewa mu ma da yake ba mu rena gamayyar jam'iyyu, misali tunda mu ma da ita ta kawo mu wannan tahis, amma a wadda ta kawo mu ba irin wannan ba ce. Mu tamu ba 'yan jin haushin mulki ba ne, ba 'yan mulki ya kucce mana ne muka haɗu. Tunda lokacin wanda ke jagorancin irin wannan haɗaka mariganyi, Allah ya ji kanshi, Janar Muhammadu Buhari. Duk mulkin da ake na Najeriya Janar Buhari ya yi. Kuma a lokacin aka zo ga ƙasar yadda ta koma, dole aka taru da shi mai girma Wazirin Adamawa da duk sauran waɗanda ka sani, aka zo domin a ƙwaci ƙasar ta dawo inda take. Kuma Janar Buhari ya zo ya iya kan shi an tafi. Amma yanzu gamayyun da kake kallo an yi, wasu mutane ne waɗanda su in ba su suka yi ba, ko mene ne suka yi, ko me aka yi, in dai ba su ba ke yi to baka iya ba. Tun daga ƙasa baki ɗaya har yanzu zuwa jihar mu. In ka diba David Mark wanda ke shugabantar jam'iyya yanzu, mai zai ga ma 'yan Najeriya wace dama ce bai samu ba? Ya taɓa yin gwamnatin a mulkin soja, ya zo ya yi senate president kusan sau biyu, na kusa da shugaban ƙasa sau uku, amma duk lokacin bai ce a gyara kaza ba ko kuma ana da matsala. In ka diba wane ne sakataren shi, shi ma tsohon gwamna ne, ya yi kwamishina a jihar Lagos shekara 8, ya zo ya yi minista, ya yi gwamna, amma duk lokacin bai yi tunanin cewa zai gyara kaza ba. In ka tuna da shi mai girma El Rufa'i na Kaduna, wace dama ce bai samu ta Najeriya ba? Amma duk yayi wannan gwamnan, duk lokacin bai haɗe ya zo a gyara ba, sai da kawai an zo kila an hana shi mukamin minista ko kuma wani dalili, Allah ya sa ma kila abincin ka ba iya kai shi kenan ba, sannan zaka zo ka ce a'a, duk waɗannan mutanen ba su iya ba. To mutane na kallo. Kuma yanzu irin Allah da ya nuna ma shi El Rufa'i da ire-iren su, ba wanda APC bata kada ba inda ya fito.
In ka je Adamawai, wannan zaɓen da aka yi by election, lokacin ma jam'iyyar na tashi, an kada mai girma Wazirin Adamawa a cikin Adamawa. In ka zo El-Rufa'i, ƙuri'a nawa ka samu? Ya samu yanzu wani kuri kuma za a zo a yi mutane cewa shi yana da. Mu nan jihar Katsina, waɗanda ke jagorancin hidima, kamar yadda na gama, ai su ne dai waɗanda suka yi mulkin shekara takwas takwas ɗin. Akwai wanda ya wuce shekara, ya yi sanata, ya yi reps, ya yi kaza. Damar da ya samu irin wannan kusan sau biyar mazaɓin shi na zaɓa ta, amma duk lokacin baka samu dama ba, ai kamata yi ma a matsayin ka na ɗan adam ka ɗan ba da hili ka ce, to tunda na iya kai na ni ɗan adam ne, in akwai wani wanda ke kallon zai iya yin abin da na yi, to ya zo ya jaraba. In aka jaraba ba a yi ba, sai kaga an dawo da kai. Amma ka zo an baka dama, an baka duk abin da ake baka na dama, Allah ya baka, baka iya gyara ba. A yau daga ta dan suɓuce ma shekara guda, a ka dawo a haɗaka, a zo a yi kaza, a yi kaza. Muna nan muna kallon su, muna sauraron su. Mu yanzu abin da mu ya za a yi Malam Dikko Umar ya samu nasara kan wannan tsaron, shi ya damun mu da siyasa. Amma siyasar na nan mun tara ta, ko muna da abin hidi, kuma za mu ci gaba da hidi. Kuma mun gamsa duk ayyuka da Malam Dikko, tun da yanzu babu ward guda ɗaya da zaka diba, ward 361, wanda zaka ce ayyuka da Malam Dikko Umar Raɗa yayi ba su kai ba. Yan gyare-gyare da yan kurakure na ɗan adam, Malam Dikko Umar yana social media kowace iri, yana jin maganganu irin namu, muna iya zuwa mu tunkare shi magami. Ana ta ƙoƙarin gyarawa kayan lokaci. Ba ci muka tunda ɗan adam ne a ce ba kuskure ko ba wani abu, amma dai ana ƙoƙari ta wannan kawai naku ta kowa ya san Malam Dikko Umar Raɗa a Facebook da mai ko nan ya gani sai ya ɗauki matakai. Ko nan na ga wani abun mamaki, ban sai da aka yi wani almajiri a Ƙorami ya hito da ƙazuwa ana talla, aka tura shi a Facebook. Ba a yi awa ɗaya ba ya turo mutanen da za a je duka makaranta a yi masa magani. In ka tambaya da za a yi wannan, saboda haka Malam Dikko duk magana za ka yi yana shiryawa, kuma yana sauraron ta, kuma yana jin ta.
A tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina ya yi zargin cewa wannan gwamnati ta gaza ta ɓangaren tsaro, kuma ana kashe makudan kuɗaɗe amma ba a ga wani sakamako ba.
Ini to ni ban yadda zai hidi wannan magana ba, saboda abin da ya kashe a lokacin shi, dan ni ban ji ba wallahi. Inda na ji da ina da ansar da zan ba da, amma dai yanzu wurin ka na ji kai ɗau sunan shi ka ce ya ce. Amma dai zan saurara, in ya ji ni zan sake kiran ka in ji, in kawo wannan magana, sannan in bashi ansa. Amma ban tsammani wanda aka ba dama na security shekara 8 a ce kuma zai hidi magana cewa makudan kuɗin da aka kashe. Duk wanda ka ya ce an kashe kuɗi ga tsaro, to bai ga rashin lahiya ko kuma rashin tsaron abin da yake haihuwa ba. In kana tsammanin an kashe naira biliyan 1 a kan tsaro, kai kana ganin na gwamnati ne aka kashe. To yanzu gari guda, akwai garin da 'yan ta'addan nan ke an san naira miliyan 60, miliyan 100 a kan 'yan ƙauye talaka. Akwai inda ke zuwa su yi musu noma, akwai inda ke zuwa abubuwa ga su, akwai maganin da za su shiga saboda akwai hasada da menene, su kona garin, su kona motoci. Ko yanzu an kashe wannan. To yanzu in ka kashe mutum da aka kashe kusan mutum 30 da aka kashe a Malumfashi, in diyar ransa za ka biya, misali diyar ran ta kai miliyan 150. To ashe in an kashe kuɗi an kare wannan, a musulunci yanzu nake gani ina tsammanin ta kai miliyan 150. In za ka miƙa miliyan 150 so 30, nawa za su kama? So ashe in an kashe kuɗi an kare wannan abubuwan bai faru ba, ina ganin mutum bai kamata ya kira ba. Kuma ina takoke tunda magana kuje ta jarida a ce dokta zai haɗi wannan magana, amma dai zan saurara kuma zan bi media ɗin in ga in ya haɗi da ya haɗi, zan dawo da kai in baka amsa.
To da ƙarshe, mai girma gwamna ya bayyana cewa ko da kuɗin jihar Katsina za su ƙare, sai ya ga ya samar da tsaro. Har yanzu kuna kan wannan layi?
In Allah ya yarda muna kai, kuma duk da wannan layi da muke ciki, babbar dai magana ita ce muna kan layin kashe kuɗin, kuma kashe kuɗin ba shi ba ne tasiri. Amma dai yanzu inda muka yi mai da ta'allaka shine addu'o'i da watan alheri. Addu'an nan ita ke da tasiri. Duk magana kashe kuɗi su na biyu ne daga cikin hidimomin da ake yi, amma dai addu'a kowane ya sani. Na ma na ba da labari a Faskari, Allah Ubangiji da ya halicce mu, wallahi ba mu hinkarin shi ba mu zauna. Wata jarabta ce ta Ubangiji da ya ba mu. Bara kamar yanzu dawa da masara 2,000 suke da 300. Idan ka hiɗi ma mutane cewa dawa za ta dawo 700 ko 800, wallahi sai ka dinga mai karatu na addini sannan zai yarda da cewa eh kai. Amma dai in ka ce 2,000 nan za ta dawo dawa, to sai gashi Allah bana ya dawo da sauƙin abinci naira 700, 800, masara naira 1,000. To wanda Allah da ya wannan abin ya dawo da su cikin shekara guda, wallahi wallahi zai iya kauda mu wannan tsaron cikin mintuna kaɗan. Eh dai in kai takoke ko kuma baka iya sanin wane ne Allah ba, sai za mu hukuma gare shi muke roƙo. Sannan ita kuma ɓangaren gwamnati, kamar yadda ka ce, duk abin da za a rasa in dai za a samu zaman lafiya, wallahi wannan abin ba. To ai mulkin bai yiwa in ba zaman lafiya. Yau na wani daɗi ga mulki, wani daɗi ne ga jam'iyya in ba zaman lafiya? To duk abin da aka kashe an ce an samu zaman lafiya, to meye ne kankantar riba shi? Sai da aka duk abin da za a kashe za a yi. Amma dai yanzu mu roƙon mu ga 'yan jam'iyyar APC shine kada a yaudare su a riƙa hidin wasu maganganu suna ji. A dole a fito A gaya ma duniya mu malam gwamna ko kuma duk Umar na iyaka yin shi, kuma ɗan adam ne shi, ba Allah musur bane da ya san komi. Dole yana da buƙatar a taimake shi da addu'o'i. Su kuma yan adawa su aje duk adawa su, in dai matsalar tsaro ce, to su zo mu tare da su a gano hanyar da za a samu lahiya. In an samu lahiya, in aka zo ga wajen siyasa, to duk abin da za su yi mun yadda su hidi, ko muna da ansoshin da za mu bada. Amma dai mu yanzu hankalinmu ya koma yadda malam Dikko Umar zai samu sauƙi, zai ba za mu roki ilhama ta yadda Allah zai bashi dama na ya sauƙi wannan nauyi da Allah ya bashi.